Kaga abin da shi Donald Trump yake ƙoƙari ya yi daga Iran, wato yana so ya sake dynamics nan ne duka na wannan ƙasar nan da tarihinsu ma. Brother Ibrahim, abin da yake da niyya ya yi kenan.
Gaskiya ne, Brother Fuad, wannan al'amarin da yake so yi ko idan har yayi zai kawo sauyi a wannan yanki na Middle East gaba ɗaya, ba ma iya Iran ba, Brother Fuad.
Wannan maganar ka gaskiya ne. Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Cable FM. Alhamdulillah, za mu zo mu have another episode na shirin mu Me Ke Faruwa a Duniya da kuma Explained, mu kawo muku latest development da kuma happenings right now on Cable FM. Inda kake saurara, ka kira abokanan arziki ga musu mun zo mun dawo, za mu zo mu tutufa. Brother Ibrahim, ina cewa shirye kake ko kana na shirye?
Ina shirye, Brother Fuad.
A dole ne ka shirya, domin ka san shi Donald Trump ne ya aika sako mai zafi zuwa ga ƙasar Iran. Ya aika musu sako ne mai zafi, mai zafi, kuma manyan wurin nan kuma su ma sun mika mishi sako in return, sun mika mishi sako in return yanzu nan on Cable FM. To alhamdulillah, Brother Ibrahim, mu je straight away cikin wannan shirinmu na yau. Brother Ibrahim, abin da ke faruwa daga Iran a yau, ko mu ce wannan lokaci, abin da ke faruwa daga Iran ya sa mutane kowa ya sanyi, bi mana kowa na cikin me zai faru. An san abin da ke faruwa yanzu nan, ana zanga-zanga. Mutane ne da suka fito, mutanen Iran. Gwamnatin Iran ta ce karya ne, akwai wasu ejentocin da yake an turo su daga ƙasashen waje su zo su shiga cikin zanga-zangan nan domin su fitine zaman lafiyan ƙasar. Matasa, mafi yawancin masu zanga-zanga matasa ne. Su kuma suka ce a'a, wai gaske sistemin su yana da matsala, suna neman sakiya koko wato better life, rayuwa wanda ya fi wannan suke cikin ga. Kayayyakin abinci ya yi tsada, inflation yana nan record high, unemployment, matasa wasu na nan ba su samu aikin yi. Ga wasu kuma suka ce wai an masa musu da shani kuma na wani right na mata. Duka sun hadu ne wuri ɗaya suke wannan abin. Brother Ibrahim, ina son ka doki the next 2-3 minutes ka yi magana on pilot. Ina nan tare da kai, in 3 minutes zan join ka, amma ina so ka kwanta da hankalinka ka yi bayani. Go ahead.
Okay. To Brother Fuad, dubi dai da dukkan wannan al'amari da yake faruwa a ita wannan ƙasa ta Iran da kuma wannan yanki na wato Middle East, abu ne wanda ya yi zafi, kowa ya gani. Yanda wannan al'amari ya faro ya samu sauyi ta ɓangarori daban-daban. Dubi daga ƙasashe na Turai da kuma ƙasashen Larabawa, kowa da yanda yake kallon al'amari ɗin. To babban dai al'amarin shine an faro game da wato cewa al'amura sun yi tsauri a ƙasa, kuma wato abinci da su kuɗaɗe ka darajan shi ya faɗi. To amma Brother Fuad, abin da za mu duba nan shine Iran akwai wasu basic wato abubuwa wanda ɗan adam dole in zai rayu sai da wayannan abubuwa, in kama abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi abinci. To wayannan abubuwa idan ka duba Iran, Iran ta daɗe da wuce wayannan abubuwa ɗin. To shi yasa gwamnatin Iran suke ganin cewa to su waɗanda suka fito zanga-zangan nan ba su da hujja na cewa wato ba an tauye musu haƙƙin wasu al'amuransu wanda ba sa iya samu, wato suna da wayannan abubuwa ɗin. Shi yasa suke zargin ƙasashen waje, especially abokan gabansu wanda suke so a canja ita wannan gwamnati wato na shi Ali Khamenei daga Iran ɗin. Dubi da kowa wannan shekaru da ya wato ɗiba yana gudanarwa kuma kan tsari na musulunci. Akwai kuma masu kamar ɓangaren mata, kaga mata ma suna cewa an tauye musu yanci, maganar rufe gashi da wasu al'amura wanda ba a bar mata su zo su gudanar da al'amura a cikin ita wannan gwamnati ɗin ba. To, Brother, idan muka yi summary dai gaba ɗaya za mu duba mu ce Wato ana so kaman wannan ƙasa ɗin dai a canja tsarin da take kai ne, domin menene? Su tashi daga wannan tsarin Islamic Republic in su koma wannan tsari, tsohon tsari na sarki, ko kuma a democratic kaman yadda ƙasashen Larabawa suke gudanar da al'amuransu ba tare da wato ana tauye ma wani haƙƙi a yanda suka ɗauka ba, da kuma gudanar da ayyukansu wato free work kamar yadda Turawa suke yi da kuma sauran al'umma na mutan duniya. To wannan shine ya kawo wannan sako da shi shugaban ƙasan Amurka Donald Trump nake ga ya aiko mai zafi, inda yake goyon bayan wa'annan matasa ɗin, ya ce su ci gaba da wannan kuma wato zai kawo musu taimako. To shine ba mu san wani irin taimako ne zai kawo ma wa'annan mutane, wato masu wannan zanga-zanga da ƙasan Iran ɗin ba.
Brilliant. Good opening remarks, Brother Ibrahim. Duk inda kuke sauraron ma wannan lokaci, again, suna na Fuadu Umar, muna ce muku welcome to Qibla FM. Brother Ibrahim, kagan shi Donald, shugaban ƙasar America, Donald Trump, yana tare da wasu mutane. Wasu mutane ne da yake kowa da interest ɗin shi, kowa da abin da yake so, yake buƙata. Akwai wasu mutanen nan na nan, wato an san su da pushing shi ya je yana shiga cikin ababen da yake bai gano shi ba, ko ababen da yake ba shi cikin interest ɗin ƙasar America. Akwai wannan mutane. Wa'annan mutanen nan sunan ana lobbyist kenan, ana kamar suna nan ne kamar ana biyan su kuɗi ne su shiga cikin kowane administration suna champion wani interest. Akwai wani na nan, shi wani lobby group ne da yake su in suka gan kana da wani hanya cikin government, in ka register as a kai kuma za ka je ka lobby ne, to za su ta biyan ka kuɗi domin ka ta push wani narrative, wani magana ko wani fahimta har ya zo shiga kunnin wa shugaban kasa ko manyan-manyan sanitoci da representatives da Congress. Akwai wannan mutane na cikin waɗanda suke wannan abin, ko in mai shi ma in bai ce shi yana lobby ba ne, yana nan yana yawo yana kira a yi wani abin da ya kama da irin wannan abin. Shi ne tsohon crown prince, tsohon Shah da aka cire shi mulki daga Iran, dan shi, shi dan shi nan, wato shi ne wanda wasu mutanen Republican suke amfani da shi kaman gashi nan, ai gashi nan shi ma mutumin Iran ne, shi ne muryan mutane Iranawan, suna son a yi mai, a yi juyin mulki, a sake gwamnati. Ka fahimta ko? Suna son a sake gwamnati, ya so a kawo wani system daban. Shi wannan crown prince ne, sunan shi Reza Pahlavi. Ka gane ko? Reza Pahlavi.
Reza
Shi ne crown prince nan. Shi ne kafin su wato Ayatollah Khomeini su zo su juya mulki ko su yi revolution da shi wannan shi ne aka shirya da shi zai take over bayan baban shi. Amma shi aka kori, aka cire baban shi kan mulki, aka kore su, suka je can daga wato Egypt, suka je suka zauna wurin nan har wani shekaru ya zo bulla America. To yana nan cikin waɗanda suke gama Trump kaman lokaci ya yi, lokaci ya kai, kar ya bari wannan opportunity ya miss, ya kai hari ya so cire wannan wato gwamnatin Iranin nan. Ka gani? To wannan matasan nan da suke cikin zanga-zangan, shi wannan mutum kuma yana amfani da su. According to wani sources, yana jin daɗi har yana tura wasu su ta kira sunan shi, domin in aka gama shi yi kamar shi ne wanda ya yi wannan wato canjin gwamnatin. Ka gane ko? Domin maganan da ya fada tun last week, ya ce wai shi da wasu Irana wanda suka gudu suka bar ƙasar, wasu shirya su je su lead transition team, bi ma'ana in aka cire su a wato shi wannan shugaba na yanzu Ali Khamenei, aka cire shi da sauran manyan, shi ya je ya lead, ya so su kawo wani new system. Wani new system yake maganan? Wani new system? Shi wannan crown prince nan, Brother Ibrahim, wato systemin da yake son a kawo wani system ne da yake wai secular, yana son duk abin da yake ya zama addini a cire shi a aje shi gefe. Ya so Iran ta zama secular state wanda gwamnati daban, addini daban, wai kowa a bashi wato gaskiyan shi da hakkin shi. Atta akwai wani maganan da ya yi inda ma ke nuna cewa kamar yan luwadi duka ya kamata su samu wurin da za su labe su kwanci hankali cikin Iran da sauransu. To irin wannan system na abin da yake proposing ga duka, current system na bai yarda da shi ba. Ka gane? Sannan kuma wasu kuma Iranawa suna shakkan shi. Kaman suna duban shi su ce kamar kun ga irin abin da yake so ya kawo ko kun ga irin fahimtar shi. Domin shi abin da ya kara bani tsoro da shanin shi, akwai wani addini na gargajiya na Iran wanda ake yin shi kafin shigowar musulunci. Wannan addini atta akwai bautan wato wuta ciki ko light yana ciki. To wasu mutane bayan musulunci ya shigo Iran, an samu wasu mutane kidayayyu ko ba su da yawa too much, amma suna nan sun riƙa wannan addinin nan suna yi. To wannan mutanen nan suna da wani wato shrine cikin California, domin da yawansu bayan an juya mulki sun gudu sun bar Iran. To irin wannan abin duka shi kuma yana cewa kamar wai tradition ne na Iran, ya kamata a komo da wannan abin nan. Ka fahimta ku? A komo da wannan addinin gargajiyan nan, a zo a yi wannan abin nan. Shi na shi dai kowa ya yi abin da yake ya dace mishi, kada a masa ma wani kaman wato saboda addini ya yi kaza ya yi kaza, a addini ya zauna gefe. Shi yasa systemin da yake propose wannan wato gaskiya system ne da yake in aka dace aka juya mulki daga Iran, Iran ba zai kasance irin wannan Iran ba, zai sake ne complete, wato wani abu ne da yake ya yi so unique cikin Middle East na. To wasu sun ce kamar eh a yi ba komi, amma wasu sun ce wa a suna neman sakiya, amma wannan sakiyan ya je da su baya way too far game yadda shi yake gan abin. Brother Ibrahim, shi ne abin da zan faɗa game da maganganun da researching da muka yi kan wannan Crown Prince nan. Na'am.
Na, to in ka duba dai Brother, shi dai wannan shi Crown Prince din shi Reza ɗin nan, a game da al'amura da yake so ya kawo a ƙasan nan, kamar dai in ka dubi shekarun ma da ya bar wannan ƙasa tun bayan wato hamɓarar ko kifar da mulkin baban shi, to za ka iya cewa ni a gani na za mu iya masa uzuri ta wani wuri, za mu ce bai san Iran ba. Iran ɗin da maybe hala da ya tunanin lokacin gwamnatin baban shi, hala ita ne wannan Iran ɗin yanzu, wanda kuma al'amura ya nuna cewa kwata-kwata ba haka ba ne. Iran kowa riga da ya sani 90% na mutanen cikinta musulmai ne, kuma musulman masu bin wannan aƙida na menene, na Shi'a ne. Ka gani? To kaga control majority kenan. To kaga ya zamto kai duk da shi yanzu a bayyane ba za ka iya fitowa ma ka faɗi ma menene aƙidan shi wannan Reza ɗin ba ma. A bayyane ma yanzu ba wanda ya san, kowa dai ya san musulmi ne, amma dai ba san sunna ba ne, a Shi'a ba ne, a ikiwan ne, ba wanda ya sai yanzu ya faɗi ma a menene. Dubi da idan ka ga duk maganganunsa da yake baya alakanta kansa da Shi'a kuma baya alakanta kansa da sunna. Shi dai yakan yi maganarsa ne kawai a game da mulkin, wato a canja wannan tsari na mulki na ƙasa ɗin. To kaga kuwa wannan mafarkin shin zan iya cewa zai iya, kamar yadda ka faɗa ɗin, mutum ne wanda ya faɗi kamar 'yan luwaɗi da maɗigo da kuma mu wannan gargajiya da ake, wato shi wannan bauta na tun tale-tale na bautan wuta ɗin. To kaga iya wa'annan ma kawai mutanen Iran da su iya nuna cewa ba ra'ayinsa ba ne. In ma ra'ayinsa ne, wannan mummunan ra'ayi ne, dubi da ya saba da addini da kuma culture na yanzu na mutanen Iran da suke wajen majoratin su ga tafarkin da suke bi kuma ga addinin da suke bi. To kaga ba zai taba, za mu ce ba zai yiwu ba ne a mafarkin da yake magana. In ka duba kuma, Brother Fuad, zanga-zanga da ake yake goyon baya, To za mu iya cewa kamar dai yana so ne a fasa kawai kowa ya rasa. Dubi da ba wanda zai so ƙasansa inda yana kishin ƙasan nan da kyau kuma na so ya zo ya mulki ƙasan nan ko ƙasan nan ta ci gaba, ya goyi bayan a zo a yi tashin tashina kuma har a zo a kwaci mulkin nan a bashi. Ina ga da ya fi ta diplomatic ways wanda zai karɓi mulkin nan shine mutanen ƙasan ma za su mene, za su aminta da shi. To duk da dai idan ka duba manyan ƙasashen duniya suna goyon bayan shi duka, United States, UK, Germany, duka sun yi maganganu akan cewa masu zanga-zangan nan a ba su, suna da right, suna da daman da za su yi zanga-zanga. Kuma duk da dai ga abin da zanga-zangan wasu sun yi hijacking da sauransu. To kaga an so a yi amfani da wannan zanga-zangan ne dai a samu daman dawo da shi. To haka bai yiwu ba. To yanzu kuma ga sakonnin da shi shugaba Donald Trump yake so ya turo na cewa a za a turo da abubuwan da ya ba da kariya ma masu protest, zai kuma zo da kanshi da sauran sanction sanction za a ƙara da kuma duk wanda ma ya mu'amala da Iran da sauransu. To Broda Fuad, tarihi ne dai gaskiya yake maimaita kansa. Wannan yanki na Iran din abubuwa sun faru a ƙasashe makwabta duka an gani. Kwanan nan ya faru daga Syria, kwata-kwata ko kwana nawa ba yi ba aka tumɓuke gwamnatin Assad. To kaga yanzu Syrian lokacin Assad yanzu da Syrian yanzu, idan aka ce mutane su zaɓi wanne ne Syrian da ƙasan da tafi wato taimakawa mutane ko kuma ƙasan da tafi dunkulalliya da kuma alama akwai gwamnati, ai za a ce lokacin Assad. To kaga abin da aka ce aka sani ya fi abin da ba sani ba. Ni dai shine a takankanin magana na shine wato shi wannan shi Crown Prince in ana so a yi amfani da shi ne kawai domin a ruguza wannan ƙasa, amma ba wai domin ma ya dawo mulki ba, kuma ba wai domin ma ya zo ya shugabanci ba. Kawai a maida ita kamar yadda aka mai da Syria da su Iraki da su Libya ne kawai.
Gaskiya ne, Brother Ibrahim, kaga akwai pros and cons. Kamar yadda nake fada kowane lokaci, ba wani government duniya gaba ɗai da za ka ce perfect ne 100%. Kowane government yana da inda za ka gan tana ƙoƙari da wani ɓangare kuma da za su iya su kara ƙoƙari. Ka gani, akwai wannan pros and cons da. Iran kuma ba exception ba ne. Tana da wani ɓangaren da yake wato suna ƙoƙari, akwai wani ɓangaren kuma da yake she mu ce ko da suna da niyyar su yi ƙoƙarin, kamar an yi wani jinkiri kadan. Ka gani, to shine wannan population da take da shi na Iran. An muka duba yau population na mafi yawancinsu matasa ne. Kaga wani system kuma ne da yake an zo da shi from 79, da damansu da suke wannan protesting na ba a haife su ba. Ka gane ko? In aka yi maka lissafin nan, za ka gan kaman kusan 95% ko 98% ba haife su ba, yara ne wanda suke wannan zanga-zangan nan. Kenan me? Kenan system nan ya kamata ya yi dynamic, ya adapt da wato the fact that wannan population da suka zo suka yi revolution da suna komawa gidan gaskiya kadan kadan, an change, different generation ne. To ka gani, to in dai ba yi irin wannan wato ba to tweak abin ya adapt to wannan current generation nan ba, an ci gaba na samu irin wanga zanga-zangan da irin wanga janin jaka tsakanin old guards nan, bi ma'ana waɗanda suka yi revolution da ideology su, da kuma matasa na zamani da wani vision da suke da shi. Ina gan kaman an yi wani jinkiri, an manta kaman tamu na wucewa kuma generation na kuma is different. Wurin nan na gan kaman inda an yi wani abu ne timely da kila an jawo an kulla wannan matasan nan faster da a bar su outsiders su ce musu ku je ku yi zanga-zanga, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza. Kaga wannan kuma, amma wannan kuma abin da ya jawo wannan kuma ne shine influencing da Brother Ibrahim yana da ƙarfi. Kaga culture Iran daban ne da na wasu ƙasashe, su da Larabawa akwai bambanci. Ka gane ko? Domin su ba Larabawa ba ne, suna da nasu culture kamar Larabawa kuma suna da nasu, amma addini ɗaya ne. Sai sa in za ka doki Iran ka compare da wani kasan Larabawa Apple for apple bai yi, bai shiga, domin ba mutane ɗaya ba ne. Musulunci dai ya hada su. Shi yasa wani unique situation ne da yake natan nan yana da very complicated. Amma dai in dai kana da kasa da in ka zo kan government da revolution, she matasan suka zo suka make up the vast majority of your population, she ba ka zo ka approaching su with wani dynamic policies da zai ta adapt to wannan generation ba, Brother Ibrahim, an yi an fito maka fawo. Sun fito an yi hakan ga suna wani demand da yake kai kana gan kaman bai da alkhairi masu, amma su kuma suna gan kaman, hey, lokacin su ne, wannan old system nan ya kamata change. That's what is happening now.
So, Brother Ba, in ka duba fa, ni zan iya cewa majority mutanen Iran suna tare da wannan system nasu da suke bi na wannan ƙasa. Dubi da ko da wannan zanga-zanga da aka yi, kuma ka duba wanda suka fito suka nuna suna tare da gwamnatin wannan ƙasa na Iran, da aka ga ba za ka yi comparing ɗin gathering ɗin mutanen da suka fito, tsofi da yara da sauran sauran sassa na mutane daban-daban, suka nuna suna goyon bayan ita wannan wato gwamnatin ba. Iran ba Larabawa ba ne kamar yadda ka faɗa. Ai shi yasa, Brother Fuad, in ka duba ma tunaninsu da yanayin yadda suke gudanar da al'amuransu, za ga ya bambanta da na Larabawa completely. Yanzu gaba ɗaya in ka ɗauki Middle East gaba ɗaya, yankin ƙasashe na musulmai, idan kana ana maganar technology ne, abin da ya shafi kere-kere, ana maganar cewa babu ƙasan da za ka haɗa kanta da Iran a fannin technology. Iran suna kera abin da ya shafi inda likitanci, ɓangaren abin da ya shafi, duk da sauran su Jordan da sauran ƙasashen su Qatar suna iya nasu ƙoƙari ɗin, to amma ba za ka haɗa da irin abin da su Iran suke yi ba. To su Iran suna da wani, dan iya cewa, Brother Fuad, abin kamar ya biyo tarihi ne, wanda in ka duba tarihin ƙasan fiye da shekara 2000, da ga tsohuwar ƙasa ce wanda kuma ta taɓa kamar zama ita ma shugaba a wannan yankin kuma a duniya gaba ɗaya, kuma ta taimaki wasu tun ma musulunci bai shigo ba wannan ƙasa ɗin har musulunci ya zo. Wato suna da tarihi na ya jarumta da kuma tarihi na wato riƙe abu a ransu na in da su yi abu da su yi wannan al'amari ɗin. Dubi da idan ka ga yanzu babu ƙasan da dan yi tunanin cewa ko da manyan ƙasashe guda biyun nan, wato mu ce China, mu ce Russia, irin sanction da aka ɗora ma Iran, a ce an ɗora musu irin wannan sanction, to gaskiya ko da su yi surviving, Brother Fuad, da su ma zanga-zangan da ɗaya wannan ƙasashe ɗin, Brother Fuad, da na da yawa. Dubi da makiyanta za mu iya cewa sun fi masoyanta yawa. Ga su addini ɗaya ne za ka gani, amma fahimta, duk da dai wannan abin da ya shafi za mu ce aƙida, wannan Shi'a ne, wannan Sunna ne, yana taka rawa sosai a kan wannan al'amari nasu da yake faruwa a kan Middle East ɗin, Brother Fuad. Kuma yanzu ni akwai maganan da kai wanda ya kama mu hankali kuma na tuno shi sosai, shine maganan oil, wato man nan. To, Brother Fuad, ni abin da nake so, tambayan da nake so yanzu yau maka shine, shin Iran manta nan, Brother Fuad, ai bai kai na Saudi Arabia ba. Saudi Arabia ta miƙa alragamanta akwai ma especially America, ita take managing kuma ita take bata tsaro da sauransu. To shin bai ishe ta ba ne ita United States of America har sai ta so ta ƙara da na Iran, ko kuma a'a, akwai wani burin ne dai da take so ta cimma bayan wannan mai ɗin a wannan yanki, wanda wato zaman lafiya ya gagara yiwuwa a wannan ƙasa da kuma Turai tun wa'annan shekaru, tun daga juyin juya hali har zuwa yanzu aka gagara samun daidaito a wannan wato ƙasashe ɗin? Don in mai in ne, kaga za mu ce ai Saudi Arabia tana da mai, Qatar, Kuwait, duka kuma suna mu'amala da Turai, babu wani problem. Bai kamata a ce ƙasa ɗaya din bata ba da mai ba har ya zamto hankalin su wayannan ƙasashe ɗin sun tashi na cewa dole sai ta mika masu ragaman wato abin da ya shafi arzikin man fetur ɗinta.
Brother Ibrahim, kaga shi siyasa na mai wani abu ne da yake ya yi kama da siyasa na ruwa. Ka gani shi mai ko ruwa, in kana sha yana raguwa ne. Ka gani, In kana kuma drill, yana raguwa ne. Ka fahimta? Shi yasa shi mai, waɗanda yake manyan powers da yake suna da interest kan mai, ba yau suke duba ba, ba needs su yau ba. Eh, America tana samun mai wurin Saudi, amma ita kuma America ta san kaman akwai ran da za a wayi gari mai na Saudi ya kare. In haka kuma in tana samun mai wurin Kuwait, ita kuma ta san kamar akwai ran da wannan wells na duka sun run dry. Ka gani? Sa'an nan kuma duk lokacin da kake consume kuma kana neman second option, third and fourth options, domin ya happen eventually. Ko ƙasar Saudiya da kanta da muke maganan ga, me ya zo Muhammad bin Salman, shi crown prince, ya zo ya fara wani sake-sakiya yake diversify wato economy na Saudiya domin kar ta yi over reliant kan mai. Shi ne yana argue kaman mai nan wata rana bayan su ya zo yi sanyi, wannan gulbin ya dry, yanzu ya za su yi? Shi yasa yana son su build modern economy wanda yake dynamic, zai yi tafiya ko da mai ko ba mai. Haka kuma ita ƙasar America da wannan ƙasashe su China suna amfani da mai, amma at the same time kuma suna kawo new wato ways da za su power a system su, amma dai ba samu abin da zai replace mai kai tsaye ba. Babu wannan mai shine kenin nan until further notice. Shi yasa until wannan lokacin nan, duk lokacin da suke siyasa suna duban na yau ne da kullum. Shi yasa in dai Iraq, Iran tana da mai wurin nan, suna duban nan zuwa kamar shekara 30, in dai mai Saudi ya zo ya sanyi, shi ya zamana kamar akwai wani wuri cikin Iran suna da mai da dama, shi su ba su yi wani siyasan da zai sa su mallake kasan ko kuwa su dibiya wanda su suka ga dama kai, wanda suka zo nema abin zai musu sauƙi ba. Kagan kamar suna wasa, shine ake kiran national interest now. So da yawa za ka ji ƙasashe, ka ji America tana cewa kamar abin da yake ya gano national interest ta shi ke zuwa farko. Ta wannan policy ne na kowane kasa duniya. Yasa national interest in America shine abin da za ta tafiyar da kasanta. In mai ne, to in dai suka yi lissafi kamar mai da ke nan ganga yana cikin national interest da, to gara government wurin ne in ba su son shi, sun yi dabara yadda za a yi a nemo wanda zai serve wannan national interest na. Shi ne abin da ake ciki. Shi yasa kar ya baka mamaki kamar suna samun mai wurare da dama, me yasa kuma nan kuma ake sa wato idanu wurin nan? Eh, domin ana zuwa. Me yasa mutane ke guduwa suke komo Africa? Duba China, duba Russia, duba America. Kagan kamar dukkansu suna sun komo da hankulansu Africa. Abin da ya sa, domin inda su suke da sauran karuka cikin Asian, an giggina rami wurin duka, an cicire mai da yawa. Ka gane ko? Amma shi Africa nan ba tap ba. Abin da ake cirewa daga Nigeria nan wani abu ne kankani cikin abin da ke cikin Nigeria. Example nake baka nan, ba tap ba fa. Sannan kuma infrastructure da aka aje kamar wuraren su wato Saudi da sauransu da ake dibo wannan mai nan, ba wannan system na Nigeria fa. Amma in aka zo aka fara explore cikin Africa, ka duba sizing African continent nan, sannan ka duba the fact kamar Africa, kasan Africa ya fi kowane kasa duniya albarka, bi na resources da ke ciki. Amma yau wani shi ce kamar a su sun fito garin da yake sun advance, sun ci gaba, sun build, me suke neman nan? Eh, suna tunani nan zuwa shekara 30 me za su ciyar da ƙasashen su na. That's what brings them, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, wannan al'amari da ya nuna cewa wato resources ɗin nan dai shi ake nema, dubi da kaga abin da ya faru Venezuela, ga Iran, ga ma Nigeria ɗin a just recent abin da ya faru. To mu koma kan shi wato shugaban ƙasan ku Donald Trump ya turo saƙo a game da Iran, inda yake cewa da za su tattauna, amma yanzu ma ya janye magana tattaunawa ɗin, kuma ya umarci 'yan zanga-zanga su ci gaba da cikin zanga-zanga, zai kawo musu taimako. To, kuma su ma mutanen Iran shugabanni sun yi sako inda suke nuni da cewa duk inda har shugaba Trump ya kawo sako, ya kawo musu hari a cikin ƙasa, To dukkan wani base nasu da yake Middle East da Israel, wato su ne first target da za su hara a game da wannan ramukon gayya kenan da aka kawo musu hari din. To, Brother Fuad, za mu iya cewa wannan abin da shi shugaban ƙasa Donald Trump yake so yi ba kamar double standard ba ne, dubi da idan zanga-zanga ne yanzu haka Israel da ce ana zanga-zangan domin a sauke Netanyahu, amma bai yi magana a wurin ba, amma yake pressure mai Iran. Kuma kana ga in har ya kawo harin, su Iran din da su suna da ƙarfin da za su iya kai ma wayannan yankuna na base base na Qatar da su Iraq da Israel har-hare a kan ramukon gayya da Amurka ta kawo musu?
Brother Ibrahim, very good point ka raise wurin nan. Gaskiya ne, kaga akwai ba wani kasa ɗaya duniya gaba dai da za a ce ba su da matsalan zanga-zangan, babu shi. Kowane kasa akwai shi, just abin da ya sake yin zanga-zangan nan, kowa da abin da ke damun shi. Ya kamata mu fahimci wannan zanga-zangan. Misali cikin America, abin da ya sake zanga-zanga America daban ne da abin da ya sake zanga-zanga cikin wato Iran. Zanga-zangan da ake daga Russia daban ne da abin da ake cikin Abuja, Nigeria, ko Accra, Ghana. Akwai bambanci. Yasa kar mu doki abin da mu compare kamar irin zanga-zangan ga shi kenan, a ba gaskiya ba ne, babu ɗaya ba ne. Nan America ana zanga-zangan issues based wato protesting, ba kamar ana zanga-zanga kamar wai shugaban kasa sauka wanga, a'a, daban ne. Amma kagan Iran an ka tashi zanga-zangan, so da yawa abin da suke yi kenan, batun shugaban kasa sauka, batun kaza ka sauka. Sai sa suna wani zanga-zanga ne da yake completely different. Amma mu zo kan maganan da kake yi nan, wanda kace shin Iran tana da abin da za ta jejjefa wannan bases nan? Brother Ibrahim, the answer is yes, tana da shi. Kuma America ta san kaman karfinta ya kai. A ba she kai wannan tambaya ba, ba shakan jiyan ga aka yi yaki tsakanin Iran da Israel ba, ba shakan jiyan ga aka yi ba. To ai wannan yaƙin nan ya confirm abin da Iran take da capability ta yi, domin inda ta kai Israel nan, ƙasashen da America ke da bases unguwan nan duka irin sabon faɗin su kenan da kuma distance su nan identical ne. Ka fahimta ku? Sai ta wannan na Iran za ta yi yana cikin abin da yake kuma ita kuma tana dokar ta using shi as a leverage, kamar in aka yi kaza, mu ma mun ya mu yi kaza, mu ya mu yi kaza, ka gani. Amma duk da wannan, America za ta kai hari kuma ta yi amfani da wato ta yi amfani da wani tsari ne kaman za ta move assets ta ta kai kan teku, ka gane ko? Domin tana da bases kuma kan teku fawo, ba dole bi shi ta zo cikin kasa ba. Jiragen saman America suna su land kan teku, kuma sojoji su yi bacci, su ci abinci, su ta zuwa cikin iska kuma suna jejjefawa su su yi wannan. Amma shi yanzu suka yi wannan strategy na Iran za ta ƙyale a ce kamar an kwashe asset nan domin su ƙyale wancan ƙasashen nan. A'a, in dai suka feel kamar system su nan zai faɗi completely, to kaga manyan nan za su ce kamar duk abin da ke hannunsu su sassake, ka gane? To abin da ke hannun mutum kuma wani lokacin ka san wani ba ka san wani ba. Kaga shi yaki yana da wannan Ka san wani ba ka san wani ba.
tsari. San wani ba.
To wani lokacin nan shi ke sa ka shiga cikin wani yaki, kana da niyya zaka je ka yaƙin nan shekara 1 ka gama, shi ka je ka zo na kasa shekara 20 kana yaki, domin ka gani unexpected ya happen, ya happen. Amma wato Iran da shi Donald Trump ya aika saƙon yau, su kuma sun ce mishi kaman su sun ji kaman ya ce meeting da aka set, tattauna wanda aka niyya za a zo su yi tare, ya ce ya cancel duka, ba zai yi ba. Wasu ji, amma suna son shi kuma Donald ya gane da ya ce kamar bai tattaunawa na farko, saƙon da ya ma ba Iran wai ba wani tattaunawa, duka ya cancel. Sannan kuma matasan da ke zanga-zangan wasu ci gaba su yi zanga-zangan nan, kuma taimakon America yana hanya yana zuwa, taimakon America yana hanya yana zuwa. To nan taimakon nan kagan kamar alama ne kamar zai shift military option kenan.
Abin da yasa na ce zai shift towards military option, jiya ya ba da executive order inda ya ce kowane kasa na duniya gaba dai wanda zai yi business da Iran, ya sa musu tariff 25% extra on top of abin da suke biya. Ka ji wannan ko baka ji ba?
A na ji, brother Fuad, na ji.
To ai wannan na babban headache ne mai Iran shi kuma. Domin already muna maganan ga economy Iran tana da matsala. So dai wannan kuma sai mu ce 97% shi saboda menene? Saboda wato sanction nan ne. To wannan tariffs ga da ya threatening ga wani abu ne da yake sabon sanction kuma ne kan waɗanda suke deal na already. To shi Trump abin da yasa ya biyo wannan hanya, ya ce ya dibiya musu 25% wato tariffs nan. Ka sa abin da yasa ya biyo wannan hanya? Ga dalili, ka gan tsakanin America da Iran ba trade, ba business. Ka gane ko? Shi yasa ya san kaman bai ce kaman zai cut off trade tsakanin shi da Iran domin bai exist. To yanzu ya zai yi kuma? Shi ya ce duk wanda kuke trading da su, zan dibiya muku wannan 25% tariffs nan. Su wa ke trading da wato wannan Iran nan? Na farko ita ne ƙasar China. Na farko ke. Kagan China, business da Iran ke yin yanzu ga currently, she mu ce kusan 80% shi ita da China ke yi. Iran da China ke yi. 80%. To, ita China kuma tana cikin, bai exempt China ba, ya ce China ta dibiya, na ce bari 80% mai da Iran take sayarwa, China ke sai 80% mai na. China ke sai. Sai sa sauran 20% na shi ke zuwa ma sauran ƙasashe. Ka fahimta? Exactly. Shi ta 80% na China ne. To an sa ma Iran sanction. Amma duk da wannan China na sai mai wurinta, amma suna yin shi ta kasa ne. Ana ɓoye wani. Ba yin shi a fili. Tana sai billions kowane shekara duk da cewa an sanction. To amma yanzu tariffs ga da zai zo kawo, wasu na gan kamar China ta ci gaba ko ta janye. Abin da yasa China za ta sake shani tsakanin ta da Iran shine me? In mun tuna watannin da ya wuce ga, America ta dibiya ma China 100 plus percent tariffs, 100 plus, wanda ya kawo China ta yi zafi, ta ce ana so a bata mata economy. Ta ce ba adalci ba ne, ta kuma ta rama, amma leveraging ta bai da yau, ba ta rama yadda ya kamata ba. Ana ciki she Donald ya zo mai ya reduce wannan tariff na China, ya komo da shi from 100% nan, ya komo da shi nawa? Ya komo da shi, I believe, 35% off my head. Don wannan ina ba da abin nan cikin kai na ne. Shi yasa in dai ka confirm ka gani 36 ne, fine. Amma ina da imani kaman 35% ne ya kawo shi. To da ya kawo wannan 35% nan from 100%, Brother Ibrahim, shi ya zo ce yanzu ga duk wanda ya yi business da Iran, kowane irin business, ya dibiya maka 25%. To in China ta je ta yi wannan business nan, zai dibiya mata another 20, 25%. In dai already ya kawo ta 35, ya dibiya mata 25, nawa kenan? 60%. To China ba ta sacrifice wannan abin nan domin ya kamata economic collapse. Ita kuma ba ta ce kamar saboda Iran kawai za ta collapse economy ta. Ba za ta yarda ba. Wangan ga babban kuɗi ne ake magana nawa. Hundreds of billions of dollars. Sannan kuma mutanen Chinese waɗanda yake su kuma suna saye su sayar, mafi yawanci suna kawo products su daga America. To wannan 25% nan su suna biyan 35%. In aka ci gaba da business da Iran, China, in aka dibiya wannan extra 25% nan, su wa za su biya? Wannan businessmen and women na China nan su za su biya kenan in suka kawo kaya America. In suka kawo kaya America sun biya 60% tariffs. To su kuma ya kan lokacin da za su tambayi government su kaman menene benefit saboda wannan abin su ta biyan 60% tariffs suka zo da kayan America, wani abu za su samu in return from Iran? Ya bari siyasa na bai look too good for China internally, domin China kuma tana da gida da mutanen ta da ya kamata ta protect. Shi yasa wannan 25% da Trump ya threaten ƙasashen da za su business da Iran, ya ce ya kara musu extra 25%, big big deal ne, Brother Ibrahim.
To, Brother, ni zan iya cewa shi wannan magana na Donald Trump, za mu iya cewa magana ne kamar hanjin jimina, akwai na ci akwai na zubarwa. Domin mutum ne wanda yau zai magana, gobe ka ga ya janye magana ɗin. Dubi da lokacin da ya sa wa ƙasashe tariff ɗin nan, har China tana ciki. China da ya sa mata, ita ma ta sa masa, ya sa ta sa. To, wannan abu yana faruwa ne akan da yaƙi na kan kasuwanci. To amma daga baya duka ya zo ya nemi suka zauna suka sasanta tsakaninsu. Dubi da akwai abin da tun da duka abin da interest ne, kowa yana duba interest ɗin ƙasansa, menene zai samu. Akwai abin da America take buƙata daga wurin China, wanda China ita take producing a mafi yawan shi a duniya, wannan rare earth ɗin nan wanda ana amfani da shi wajen kera kowannen jirgi F-16 da sauran abin da ya shafi chips na electronics. To China ita take fitarwa. To kaga wancan lokaci din ma wannan abin na daga cikin abin da ya sa Donald Trump ya janye tariffs da ya sa wajen 100 plus wa China, saboda ya san babu inda menene zai samu wannan al'amarin. Kuma idan ka duba ɓangaren China, akwai ɓangaren Taiwan. Taiwan su ma suna cire wani wannan babban abu na chips ɗin nan, su ne a duniya kusan suka fi kowa ma kera. Kuma kaga China tana kirarin wannan al'amarin, wato ɓangaren ta ne ko kuma part ne na China. To kaga duka idan har China ta ga cewa America ta yi blocking ɗinta wajen kasuwanci ta can, to in har America tana buƙatar wannan al'amari daga Taiwan, to ita ma China za ta iya blocking Taiwan, ta ce sai dai a mutu, ba zai taɓa yiwuwa ba saboda za ka ɓata min kasuwanci. Idan ka duba GDP na duniya, wato ƙasashe masu tarin tattalin arziki dai, United States of America ita ne number one, wanda tana da 30 kamar 30.4 trillion, wanda sai China wanda take binta 19.6 trillion a current yanzu abin da yake tafiya. Ne China a ɓangaren market da kuma ƙasashen da take mu'amala da su, za mu yi cewa yanzu ta karɓi ɓangaren inda direct ne to mutane, za mu yi cewa ta karɓi kasuwanci a wurin a United States of America. In future, kamar nan masu hasashe yadda suke yi, suna ganin cewa kamar China za ta iya karɓan al'amura.
Ka ga dariya ko? Ka sa abin da ya sa dariya.
Ban san abin da ya baka dariya ba, amma dai barin karasa analysis da ɗan binciken da na yi. Amma a yanzu abin da yake faruwa shine United States, kaga wannan kishin ruwa, akwai abin da yake faruwa. Kaga maganan dola ɗin nan da maganan wannan BRICS country din, abu ne wanda ban tattauna shi ba dai, amma yana ta ƙasa ƙasa, wanda su wannan BRICS country din suna neman abin da zai su zamto su yi weakening din dola a kasuwan duniya, wanda za su yi bypassing su bar kasuwanci da dola. Shi kuma yanzu Donald Trump, wannan al'amari na game da neman mai da yake yanzu ido a rufe, na neman wani abin da zai backing din dola a kasuwan duniya, wanda dola ya ci gaba da riƙe wannan kambunsa wanda da shi ne ake kasuwanci na mene na duniya. Ya faru a Venezuela mun gani, ya faru a gashi Najeriya ma, duk maganan kenan, ga Iran, duka maganan kenan. Shine me man fetur shine zai backing din dola. Su kuma wancan BRICS su ma suna so su kafa nasu wani abin da zai samu na game da, kuma China ita ne shugaban wannan ɓangare na BRICS din. To yana ga wannan faɗan kamar na manya ne, wanda idan aka shiga, wato ƙananu su ne za su zo su ji jiki. Amma dai ba na tunanin tsakanin China da America da zuwa samu rashin jituwan da zai kasance su bar kasuwanci a tsakaninsu. Dubi da idan ka ga product ɗin da kowane ƙasa take cirewa take suke kasuwanci, kuɗin ba ƙananun kuɗi ba ne, wanda population ka duba na United States, da mu ce 350 something million people, China tana da 1 point something billion people a duniya, sorry, a duniya. To kaga dole kowa na buƙatan kowa a cikin kasuwancinsa. Amma China ba za ta taɓa rasa Iran ba, saboda China ba ta da man fetur, kuma Iran ita take ba ta iskan gas da abin da ya shafi wato shi wannan man fetur in makamashi kenan. Kuma wannan alakansu na BRICS ɗin, ina ga ba zai sa ta losing ta bar wayannan ƙawayen tan ba.
To, Brother Ibrahim, na so in yi maka wasan wuta na mana yafi maka.
Kaji.
To, na gode.
Abin da ke cikin ne, Brother Ibrahim, kagan marketing nan, abin da China ke samu daga America, aka kawo muku Africa, nawa za ku kusi? Tambaya na farko kenan. Nawa za ku kusi? Banda dai mu ƙasashe mu Africa mu je mu ta cin bashi bashi bashi. Shi yasa ita China, ire-iren wannan kasa sun san bread and butter su fawo, sun san siyasa. Magana da kake yi na duka na ƙyale ka kana yi ne kamar da na gaya maka, na yafi maka. Amma mu zo kan Iran. Iran tana da muhimmanci ma ƙasashen nan duka, tana da muhimmanci. Shi yasa ne ta zama matsala. Inda ba ta da muhimmanci ne, da wa zai damu da ita? Aka gani, tana da muhimmanci. Ita ƙasashen nan da muke magana da su, mu duba kamar China. Kagan China tana sayan mai wurin Iran da sauran wato petrochemicals. Iran kuma tana sai machineries da kuma electronics da kuma motoci wurin China. Kaga su abin da suke yi kenan. Muka zo wato ita UAE. UAE kuma tana sayan mai da kuma petrochemicals wurin wato Iran. UAE kuma, Iran na sai machinery da kuma sauran kayayyakin abinci da sauransu dai, consumer goods, tana sai shi wurin UAE. Turkey ita kuma haka da ne, tana sai wato ire wannan ababen nan for energy needs ta. Ka gani, da sauran kayan agriculture da sauransu, tana sai su ne daga Iran ta zo da shi Turkey. Iran kuma tana sai machinery da kuma consumer goods da sauran kayayyakin abinci, wasu abubuwa haka na light stuff. India ita kuma the same thing, tana sai oil da petrochemicals wurin Iran. Iran kuma na sai me? Tana sai shinkafa, shayi, sikiri da magani da kuma wasu industrial wato products. Shi take sai wurin India. Muka zo wurin Iraq. Iraq kuma tana sai energy products wurin Iran da kuma sauran kayan wato construction da industrial goods, Iran na sai shi wurin Iran. Iran kuma tana me? Tana wato sai a sunan shi, tana sai sauran ababen nan, similar goods haka nan, suna su ba bambanci da yawa tsakaninsu, suna da very similar. Ka fahimta ko? Suna da very Iran da shi yasa ka duba abin da cinikinsu su biyun ga yana da very identical in ka duba da kyau. To kaga wannan ƙasashen ga duka, abun da yake yayi clear tsakanin China, UAE, Turkey, India, Iraq, dukkansu abin da ya gama su da Iran shine mai abin da suke wato suke sai wurin Iran shine shani mai mai gani. Ka gane, dukkansu cinikin da ke tsakanin su kenan kan mai kenan. Shi yasa kaga nan ganga duka interest su da yano mai nan ne. To cikin wanga ƙasashen da na lissafa maka, na farkon nan China, ita na America bai son ta mallake Iran nau matsala ne. Ka gane ko? Domin in ta karɓi wannan gulbin mai na wurin ne ya zama matsala sosai. To amma inda kaman 80% mai na America ke sai wurin Iran, da wannan magana da ba yi batu wani fada bai taso ba, da Iran ta zama Saudiya kenan. Aka lura, ta zama Saudiya kenan. Shi yasa da end game nan ne batun wato right mata, batun kazan nan ba shi ba ne, batun mai mai gani shi ne abin da yake ya sa dukkansu suke da interest nan wurin nan. Excuse me, shi Donald Trump da ya ce yana so ya kawo musu taimako, to taimakon nan da yake so ya kai da ya gama yan siyasa wasu ci gaba su yi, akwai matsala da ya kawo ma wasu yan siyasan nan, ya kawo musu matsala, ya kawo musu headache. Don Brother Ibrahim, na farko akwai wasu manya cikin Iran da suke cewa kaman wasu element ne daga ƙasashen waje ke tura ake zanga-zangan nan. She shugabannin zanga-zanga kuma suna karyatawa. Ka gane ko? To yanzu Gashe shi Donald ya zai ce wasu ci gaba suna zanga-zangan kuma zai kawo musu taimako. Kaga nan ya kawo ma shugabannin wato protesting nan headache nau, ya tona asirin su kaman ana sa su ne.
Ya nuna.
Ka gane ko? Ya nuna kenan. To wannan kuma zai sa wasu mutane da kila sun shiga zanga-zangan nan da niyya kaman suna yin shi ne maganan gida ne, zai sa su dawo daga rakiya su ce a'a, a sha na turowa ne mutanen da aka ce ana turowa su nan, ashe sun hahadu cikin mu fawo, sun infiltrate, ba mu san suwa ba ne. Yasa saboda wannan da yawa za su mi su dawo daga rakiya su ce su zanga-zangan su daban ne, shanin gida ne, ba wani zai gaya musu daga waje su zo su yi ba. To in dai abin ne ya switch haka nan, to wannan zanga-zangan ga ya yi sanyi, ya yi sanyi. Kuma in ya yi sanyin kuma, wannan shugabannin da suka zanga-zangan nan da daman su an rirrike su, wasu sun gudu. To in suka gudu, she suka zo suka bayyana ƙasashen da Iran ke zarge kamar su suka turo su nan, wannan kuma ya yi kara kuma wato solidarity bayan gwamnatin Iran ta samu mabiyan su, su dawo daga rakiya su kamar a ba maganan gida ba, na turo su ne. Ka gani? Sannan kuma wannan shugabannin nan kuma sun blame wannan elementin nan kamar su suke kawo musu jin jiki kasan nan, sanction da sauransu nan duka, waɗanda ke turowa suke turo su, su suke sa wannan sanction domin su hasasa wannan fitinan nan. Shi yasa maganan da Trump ya yi ya je either way. Amma inda suka karɓi wannan maganan nan, she bai samu wannan effectin da muka faɗin gaba. To in aka ci gaba ana ta kawo news kamar ana kashe mutane, kamar yanzu hakan ga mutane kusan 2,000 according to wani figures an sun kwanta cikin zanga-zangan nan. Amma wannan 2,000 nan, abin da ba gayawa kuma ne shine ana cewa kamar yan zanga-zanga ne ake kashe, amma akwai jami'an tsaro ciki yau, akwai polisai, akwai waɗanda yake suna ciki, ka gani? To abin da ya sa ba kara su cikin ana ba da wannan abin da domin in ana kara su ne yana minimize, yana bari yan zanga-zanga kuma suna look kamar su da kansu wato yan ta'adda ne. Shi yasa in ka gan lokacin da aka zo da figures nan, sha cire the fact kamar yan sanda suna aikin su, suna bin su, su masu kace su, sha biya look kamar a system nan duka ne ke against yan zanga-zangan nan. To wannan kuma in Iran ba ta ƙauna yanda ya kamata ba, ya bar ta look bad. Amma in ta fara kaunawa kamar a wannan zanga-zangan nan suna commit wow, suna taka dokoki, gashi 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 gashi, ya change public opinion, kuma ya bata kuma wato wani leverage at least in yi wurin diplomatic field internationally. Now go ahead.
To, Brother Fuad, kamar yau su wato foreign minister na Iran din, akwai zama ko gayyatan da suka yi na jakadodin Germany, Faransa da Italy, wanda suka zo suka sa musu wato hotuna ko kuma videos na wannan zanga-zanga na wayannan 'yan tada kayan baya din, sunan da bindigogi suna harbi, kuma suna kona masallatai, suna kona motoci, suna harbin jami'an tsaro, inda a wurin suke tambayan su cewa shin a ƙasashensu za su iya barin wayannan su kira su da cewa peaceful protest? Suka ce a'a, ba babu wanda ya iya ba da amsa, domin tare suka kunna musu kuma suka nuna musu, suka ce to kaga idan har ana yin wani al'amari su a ƙasashensu sukan kira su terrorism, sukan ce 'yan ta'adda, amma idan ana yi a wasu ƙasashen da suke adawa da su, sai su ce an tauye ko kuma an take 'yancin ɗan adam. To kaga double standard ake suke kenan. To wannan al'amari din ya daɗa sa cewa ya sanyaya gwiwoyin 'yan zanga-zangan, dubi da iya cewa kamar yadda shi ya faɗa shugaban ministan cikin gida cewa komai ya dawo under control na Iran, kuma dubi da abin da shi wannan Elon Musk mai Starlink ya yi, wannan kashe network da Iran ta yi gaba ɗaya da international calls gaba ɗaya saboda a rage ƙarfafan zanga-zangan lokacin yana kwana na 10, sai aka ga shi Elon Musk ya kunna musu Starlink akan cewa 'yan zanga-zanga za su samu irin non network da za su dinga isar da saƙonni. To kaga duka yana daɗa tabbatar da cewa menene, akwai sa hannun wato wasu mutane daga waje kenan masu son ganin bayan wannan ita ƙasa na Iran, kuma babu wata ƙasa a duniya wanda za ta zuba ido.
Ta kalle su, tunda yanzu abin da suke kiran ma duk wani ɗan zanga-zanga ɗin shine suna kiransa da suna Da'ish ne ko kuma Alƙa'ida ko kuma wani dai sunan ƙungiyoyi na kisa da suke aka wanzu a wannan yankuna ɗin. To kuma aka kama ka, hukunci kisa ne, an sani, sun sani dama babu wani sassauci. Mutane da yawa da aka kama su amma yanke musu hukunci, wasu kuma yanzu haka ma suna kotuna, kuma ana game da hukunci game da a yanke musu shari'u na laifuffukan da suka yi na kisa inda abubuwan da suka yi na ba daidai ba. Kuma da bakin su da aka ga burura kwanan kana ganin hiran da ga suna cewa an yaudare su ne, gashi ana biyan su kaza ne, an haɗa su kaza ne. Ainihin wanda suka faro din sun janye jiki tun da abun ya zamto ya aka yi hijacking nashi, wasu suka karɓe shi, masu tunanin cewa za su iya juya gwamnatin wato ita wannan na Iran din zuwa wani abin da suke mafarki, wanda yiwuwansa kuma za mu iya cewa zai musu wahala an dai ta wannan hanyar suka bi, su bi ta wato diplomatic way ko kuma ta hanyar elections, wato a yi zaɓe a kawo su kawo wanda suke so ba domin su kawar da wayanda ba sa so ɗin. Yanzu dai za mu iya cewa komai ya dawo kam. Abin da shi dai yanzu hukunci da shi Donald Trump zai ɗauka, inda ya ɗauki abin da ya shafi na yaƙi, to za mu iya cewa shi ne zai hargitsa wurin. In dai kuma aka ɗauki abin da ya shafi kuma na ɓangaren wannan takunkumai ne, to za mu iya cewa abubuwan ne za su daɗa yin tsauri a wannan yanki ɗin. Kuma ƙasashen da suke tare da su Iran ɗin suna tare da su kamar su China da su Russia da su ɓangarorin Pakistan, haka dai Turkey da kuma ɓangaren da ya shafi Israel, su ma suna nan suna ta kan shiri. To sai dai fatan mu ce dai zaman lafiyan dai Allah ya sa a samu zaman lafiya a wannan yanki ɗin, domin in har aka kai wa Iran hari, inda abubuwan za su shafa gaskiya su ƙasashen suna da yawa, ba zai tsaya iya wato Iran ba kawai, ƙasashen da za su shafi, domin duk inda bases na America nan bai tsammana ko wani ƙasashen Larabawa da ba base na America ba. To kaga idan har Iran kuma ta kai hari wannan ƙasashen Larabawa din, har cikin Saudi Arabia akwai base na America, to kaga wannan ƙasashen su ma za su ce za su yi ramukon gayya. In suka yi ramukon gayya, to tunda an kai musu hari kasansu, za su ce za su rama. An suka rama kuma, to kaga dai a koma yaƙin musulmai da musulmai, sai kuma a koma ɓangaren cewa a wannan Shi'a ne, a wannan sunna ne. To kuma Iran ɗin ita ma ta yi gargaɗin cewa kar wata ƙasar Larabawa ta bari a yi amfani da air space ɗinta ko kuma ƙasanta domin a kai mata hari. In kuma ta bari, to ita ma abin da ya biyo baya ita ta jawo. To kaga za mu iya cewa Middle East za ta iya wato cakuɗewa, kuma ta cakuɗe har mu da muke Afirka da duk wanda ma yake nan zai shafe shi, saboda kayayyaki da wayannan yankuna suke fitarwa da kuma wato tattalin arziki da yake ƙunshi a wannan bangarori din.
Wato waɗanda kuke sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Iran ba wani kasa ne da za ce tana zama wani unguwa ta kaɗai ba ne, a'a, tana da wato bangarori daban-daban da za ta affect mutane. Bangarori daban-daban da za ta affect mutane. In muka je straight, in za mu yi magana game da effectin da za ta have. Ƙasar Iran, kasa na Iran tana da border na kasa, land border, tsakanin ita da ƙasashe guda-guda bakwai. Kaji, bakwai. Kasan in aka zo Nigeria ko wani Ghana, sha ce Ghana da ita da Togo, Burkina Faso, Ivory Coast, an kare. Ko? Kudancin teku ne. Ita Iran tana da border na land da ƙasashe guda-guda bakwai. Tana da border da ita da wa Iraq, tana da border da ita da wa Turkey, tana da border da ita da wa Armenia, tana da border da ita da wa Azerbaijan, tana da border da wato Turkmenistan, tana da border da Afghanistan, tana da border da wa Pakistan.
Pakistan.
Banda wannan kuma tana da abin da ake shi border na ruwa. Ka gane ko? Na ruwa. Tsakanin ita da garuka kuma guda guda nawa? Guda guda shida. Tana da shi da Bahrain, tana da shi da Kuwait, tana da shi da Qatar, tana da shi da Saudi Arabia, tana da shi da UAE, tana da shi da Oman.
Wanga in ka put su together, nan na baka nawa? 7. Nan ganga na baka nawa? 6.
Seven.
Nawa zai baka? Na baka 7 nan, na baka 6 nan. Na baka nawa?
13.
13. Shi yasa an ce maka wanga garukan da na ga maka guda guda 13 nan, je ka hada population su together, ba bacci fa, ba bacci.
Wallahi ba bacci. Babu.
Population nan ka put shi together, wurin nan ya kama wuta, ba bacci.
Babu.
Shi yasa garin kan ga da muke maganan ga duka suna idanu suna buɗe, suna kallo abin da za yi wuri, me zai faru. Shi yasa shi abin da na ke fahimta yanzu, current situation na shine su shugabannin Iran, abin da suke yi game da zanga-zangan nan, ya zama dole su yi wannan abin nan. Kaga shi zanga-zangan in yayi sanyi ana bin shi da sanyi, amma in yayi zafi aka fara taba institutions in government, to in ka ce za ka bi da wani ka zauna kawai, an yi maka juyin mulki. To shi Donald Trump kuma ya gama yan zanga-zangan nan wai su je wannan wuraren institutions nan, su je wuraren nan. To kaga me yake ga indirectly na ga musu su je su juya mulki kenan, wai su tafi wurin nan institutions, bi ma'ana buildings da yake government da shi suke tafiyar da government. In ka ce su ta wurin nan, me kake nufi yanzu? Ka gani?
Ta yi juyin mulki.
To shi yasa in suka jiri wannan magana bakinka, shin ya za su kalle yan zanga-zangan na yanzu? Za su duba su kaman coup plotters ne wo. Za su duba su kaman sun zo juyin mulki ne, ba zanga-zanga ba ne yanzu, domin gashi ka kuma ka ba su wannan umarni su su plot kenan. To kaga wannan yana cikin abin da zai sa su yi zafi kan wannan abin nan, domin ya ba su instruction kamar su je su yi kaza. To wannan kuma alama ne kaman in ya gan alama kaman yan zanga-zangan gaskiya za su yi nasara, bi ma'ana aikin nan da ya ce su je su yi, su je su shiga wannan institutions, in alama ya nuna kamar sun je sun shiga wannan wurare, to ya kai hari. Harin nan da zai kai nan, ya kai shi domin ya jawo hankalin sojojinsu kan jejefa wata ɓangare nan, shi wanga kuma na aiki na consolidate power. Ka gane ko? Ta wannan lokacin nan, kafin a zo a ce kamar an saya, an bar harin nan, an bar jefe-jefe, America ta daina, shi ka ga an kawo maka hoto shugaba kaza, ce maka wani gashi nan ya koma, wani gashi nan shi ma ya koma, wani gashi shi ma ya koma. To yanzu ka gan sojojin nan duka da sauransu sun ce kamar yanzu to wannan shugabanninmu duka ba su nan, shi sa dole ne yanzu a sa wani national unity, yadda za a wani government saba ci gaba. Ba su da choice, ba su da choice. Shi yasa in aka Exactly.
Babu mai ba su order.
Shi yasa in aka kan kamar samu wannan abin ya wani crack ya zo cikin kawai an kai wannan harin, ya kai wannan harin kuma zai yi shi ne kan wannan shugabannin nan ne. Ya gama da su, yanzu kun zo sojojin system na sun lose confidence, sai su ci gaba da wannan wato new wato system nan. Sai sa shine abin da yake muna gan zai faru, amma Ubangiji shi ya san abin da zai faru. Mu muna gani ne, mu muna wani wato duba current wangan nan da sauransu, amma Allah azza wa jal ya fi mu wato sani. Ka gane ko? Ya fi mu sani wannan abin nan kuma muna rokan shi ya sa alkhairi zai faru wurin nan, ya sa zaman lafiya zai faru wurin nan, ya sa kuma adalci kuma ya faru wurin nan tsakanin ɓangarorin guda biyun duka. Ka gane ko? Ya sa shi zawa. Domin gaskiya, Brother Ibrahim, ba abin da ke da ban tsoro da cin rai kamar kana bacci irin ka farka ka ce bari ka sha ruwa. Ka san mutum in ka farka za ka sha ruwa, kana kuma duka waya dai ka leka dai haka, ka gane ko? Ka leka dai ka duba me ke faruwa duniya, me ke faruwa duniya. Ka gan kana leka wani sai ka ga wani breaking news, ana jefe jefe wani wuri, ba abin da ya kai wanda shi ba ta maka bacci, ka gani? Shi ba ta maka bacci, baka jin daɗi da sauransu. Shi yasa addu'a ake yin Ubangiji ya sa a samu zaman lafiya. Amma waɗanda suka na wani magana da zu na rubuta wani abu inda na ce Brother Ibrahim da waɗanda kuke sauraron mu on Cable FM, duk mutum da ke da ilimi, da ke da deep deep thinking, ya process wannan maganan ga. Na ce an fi ka ƙarfi, no, an fi ka ƙarfi daban, ka fi su gaskiya daban. Damisa ya kashe kyanwa, an fi kyanwa ƙarfi, amma kyanwa ya fi damusan gaskiya. Ka ji maganan? Again, an fi ka ƙarfi daban, ka fi su gaskiya daban. Damisan ya kashe kyanwa, an fi kyanwa ƙarfi, amma kyanwa ya fi damisan gaskiya. Shine situation da Iran ke cikin nan. Ka fahimta? In ka duba sha'anin sanction da sauransu da ake yi da aka bibiya mata sanction nan duka, ba wanda yake hankali ke ɗauka a babin adalci. Ka gane? Amma yana nan ne kamar kyanwa da damisa ya fi ke ƙarfi, sai yi maka wani abin da yake in za a yi batun ƙarfi a ta wannan da ya fi ke ƙarfi, amma wurin wake da gaskiya shi kuma daban ne. Wani lokacin nan ba mai gaskiya shi ne mai ƙarfi ba. Ka gani?
Sosai ma.
Mai gaskiya daban, mai ƙarfi daban. Wani lokacin kuma yakan yiwa kuma mai ƙarfi da mai gaskiyan duka shi zo wuri ɗaya, amma wani lokacin nan ɗaya na nan, ɗaya na nan. In this case ga waɗanda suka sa sanction nan su suke da ƙarfin, wanda aka sa ma sanction kuma suke da gaskiya. In na ce suke da gaskiya, ban ce kaman ba su da fault ba. Ba wani cikin duniya da zai ce maka kaman system Iran 100% na akwai kurakurai da su kuma suke yi, kamar yadda akwai kurakurai a kowane kasa. Ka gani?
Ko ina.
Ko ina akwai wannan kurakurai cikin gwamnati. A inda babu kurakurai cikin gwamnati ba ga wani lokaci jam'iyya kaza su ci, jam'iyya kaza su yi nasara, wanga ba su rashi ba. Duka yana cikin faultin da ake gan cikin governance nan. Amma irin wannan zanga-zangan da ake yi, ina gan kamar manyan Iran, in dai somehow wannan current one ga yayi sanyi, to Brother Ibrahim, ina gan su kawo wani system da zai yi ya accommodate matasan nan, domin generation daban ne. Na'am.
Matasa ana tafiya da su ai, brother, sai dai a kawo system da zai kasance an ɗan samu wani wato inda da ɗan ɗaɗɗaga wasu sanctions in akan Iran nan. Amma gwamnatin, Brother Fuad, matasa ne. Wayannan yan zanga-zanga majority su ba yan, wasu ma ba ma yan kasa ba ne, wasu kuma ma an ɗauki nauyin su ne.
Kaga wannan yana cikin gaskiyan da ba ku so nawo, yana cikin gaskiyan da ba ku so. Wannan magana nake faɗi muka shine nake ga maka, Brother Ibrahim, su adopt ko su accommodate Matasa.
Eh, matasa. Yes.
Matasa fa.
Sosai.
Kaga in matashi ɗaya ne yana yi abu, to baka da wa ciwon kai. Amma in matasa suka kai thousands, a suka kai hundreds of thousands, ana ce maka sun kai million, wato duk duniya ba wannan abin da ke tare su duk duniya. Kowane kasa kuma ba abin da za shi ta su in kana da system ka accommodating su, ko da ba ka change system nan ba, amma ka accommodating su, domin ka accommodating su yana bari ka samu wani law and order, domin ba waɗanda suke su kara doka su ba ta system kuma kamar matasan, ba kuma waɗanda suke su taimaka ma kasa da ya fi kuma matasan nan. Su ne ƙarfin kasa, su ne su ne future nan, su za su
Kuma Brother Fuad, a Afirka me yasa ba accommodating namu muke ta haƙuri? Me yasa matasan Afirka mu daban ne da sauran matasan duniya?
Matasa Afirka, kuna da taurin kai ne, kuna da taurin kai ne.
A ba ku mana adalci.
Kaga kana son faɗi maka gaskiya bambancin nan.
Eh.
Bambancin matasan Africa da matasan da ke America da su Europe, Canada da wasu wurare haka nan.
Da su Iran din, eh.
Da su Iran, okay. Shine kaga matasan Africa su da yawa suna da self-serving. Suna da self-serving. Bi ma'ana in ya shiga cikin abu yana neman na cikin shi ne, nashi.
Ya Allah, ka gane, ka tafi maka gaskiya.
Su kuma matasan Turai ba su neman na cikin su.
Ba na ciki suke ba, wallahi suna sa interest kasa ake sa gaba, ba na ciki ba ne. Ka gani, domin ga cikin example zan baka, matasan America, in aka zo za a yi wani abu, muna yi a zo a ce za a yi wani abu, kana ji, da an zo wurin nan ana batu ana neman kuɗi kaza. To kagan aka fara fundraising wurin nan, kai saye wurin nan za mu yi mu ce yanzu ga kamar an tara kuɗi $100,000 kai saye. Commitment, wani lokaci commitment ka same shi hundreds of thousands, wani lokaci kuma kagan shi yasa matasan da suke yin abu su kuma ke promote abin nan, suke fund abin nan, su suke finance abin nan. Amma Africa, kaga wani matashi na nan yana yin abu, amma wa ke fund abin, wa ke promote abin nan? Wani katon dan siyasa ne. Amma nan ganga kagan kamar no, abin nan su da kuɗaɗen da ci cire wani contribution here and there, ka zanga shi mun canja shi, ka zanga ga yadda ya kamata ya a mu kuma ya kamata mi a ji da mu system matasan America da su Canada da Europe kenan compared to matasan mu na Africa. Na Africa kowa na neman cikin shi ne, kowa na neman na ciki shi, da ya shiga ya samu na cikin shi.
Ko kana ganin cewa ko rashin wadatan ne, wato rashin matasan Afirka ba su wadatu ba ne ya sa ba sa iya yin wancan abin, ko kuma system din ne bai ba su daman su iya yin wannan al'amarin ba, dubi da a nan Afirka da ga mutum bai fi ƙarfin abinci ba, wutan ruwa babu, kullum struggle ake can, kuma matasan za a ce kowa na da wannan, gwamnati ta samar musu da wannan ababe da.
Ba haka nan ba ne, Brother Ibrahim. Abin nan wani abu ne da yake niyan zuciya ne, ba batun kuɗin da kake da shi ko yawan arzikinka ba ne, a batun niyanka ne da kuma abin da yake kasan ya dace ya kamata ka yi, shi ke promote abin nan. Don matasan da nake fadiwa da suke America da Europe da Canada ga ba tajirai ba ne. Wani na nan ka gan shi yana aiki ne, minimum income yake samu, wani pay kankani ne, amma ya cire cikin ya sai money order na $10 ya ba da donation kan wannan cause nan. Amma shi ba mai kuɗi ba ne, wani abu kana yake da shi, amma ya cire $3 ya bayar. Ka gani? Amma matasan mu Africa, da ka organize wani abu, so da yawa ka gan kamar mai shi ya zo wurin, the first thing ya kamata ka shirya mishi taliya, in ba ka gobe bai zuwa.
Haka ne.
Ta yanzu kaga ya zo ci taliya, bai zo ya fight for cause ba. Amma wangan ga shi zai kawo abincin shi, shi zai kawo ruwan shan shi, ka gane ko? Shi zai makan shi komi. Wani lokacin ma shi zai sai ticket na jirgi ya fly wani jihar ga ya je wani jihar daban. Amma matasan Africa, in za a yi wani abu haka ne, sha kawo mota su shiga cikin, wake biyan kuɗin motar da wani katon dan siyasa. Yasa sha ce kamar su interest su nan kamar wani an haya ne, ka gani? Amma ba duka ba, akwai matasa cikin African da yake suna up and coming, suna da good and vibrant ideas, amma dai it's a matter of time ne da yake su kuma sun zo su champion good causes. Suna yi, suna yi, amma ba hadawa. Brother Ibrahim, shi ne abin da nan faɗa maka. Yanzu wanda nam za ka ba mu closing remarks kenan ko? Muna jinka, Brother Ibrahim, go ahead.
Okay. To, Brother Fat, mu dai matasan Afirka sai dai mu ce Allah ya ji kanmu kenan, kuma Allah Ubangiji ya sa mu farfado.
Ce Allah ya sa Allah ya sa ku, aha, Allah ya sa ku farfado.
tun daga
Na ji daɗin wannan.
Yau, to Allah ya sa mu farfado, matasan Afirka mu tashi, saboda kullum idan muna zaɓen tsofi-tsofin nan, tunanin su yawanci analog ne, tunanin su nan ba sa tunanin digital tunani. Mu zaɓi wayanda za su kai accommodating namu, kuma ya zama sun ba mu opportunity mu gudanar da ƙasashen mu kamar yadda wasu ƙasashen Turai din suke, duk da su ma dai American yawanci dattawan ne dai a tarihi suke shugabantansu, amma dai suna jan matasan a kusa da su. In ka duba su sakatarorinsu, kuma wannan turka-turka dai da ake tsakanin wayannan ƙasashe guda biyu, Iran da wato Amerika, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya sa kar aje ga ma yaƙi a tsakanin su, a samu a sulhunta a zauna lafiya. Na gode, Brother, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, mun gode maka, Brother Ibrahim. Wayanda kuka saurara wannan presentation kuma Cable FM, Muna godiya, Allah sa a samu zaman lafiya duniya gaba ɗai, including Iran. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.